Yunusa Ɗahiru ɗan asalin ƙaramar hukumar Kura da aka fi sani da Yunusa Yellow da ke aikin neman kuɗi a birnin Yenagoa na jihar Bayelsa, matashin da shekarunsa na haihuwa ba su wuce 26 kacal a duniya ba. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiya ta ɗaya ta kama shi a cikin shekarar 2016 bisa zargin sato wata matashiya daga jihar mai suna Ese Oruru zuwa nan Kano. Ranar 1 ga watan Maris na shekarar dai ta 2016, mataimakin babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiya ta ɗaya na wancan lokaci, AIG Sha'ibu Gambo, ya tabbatar da kama Yunusa Yellow. Yana mai cewa garkuwa da waccan matashiya da ya yi zuwa nan Kano ne ya kai ga haka, kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci za su miƙa shi babbar shalkwatar 'yan sanda ta Abuja domin dai miƙa shi kotu. Daga bisani hakan aka yi, duk da yake dai tsawon watanni 9 aka shafe ana shari'ar a can birnin Yenagoa na jihar ta Bayelsa da ake wa shi Yunusa Yellow bisa tuhumar cin zarafin waccan matashiya tare da garkuwa da ita. Wata babbar kotun jiha a jihar ta yanke masa hukuncin shekaru 26 a tuhume-tuhume guda shida da aka yi masa. Duk da shi ma tsawon watannin da aka shafe ana shari'ar ya sha bayyana a kotun cewa ba fa garkuwa da ita Ese Oruru ya ba zuwa nan Kano a lokacin da ya tashi tahowa da ƙashin kanta ta biyo shi. Hasali ma lokacin da ta biyo shi bai ankara ba sai da suka baro can jihar ta Bayelsa ya ganta a mota. Alƙaliyar kotun dai mai shari'a Jan Iyan ta bayyana cewa ta sami Yunusa Yellow da laifukan da suka haɗar da safaran mutane, sai kuma zake mata ba tare da izininta ba, duk da cewa yana da masaniya ƙaramar yarinya ce. Laifin safarar mutum shekaru 7 dai alƙaliyar ta yanke masa a waccan shekara, yayin da cin zarafinta alƙaliyar kuwa ta yi masa shekaru 7 a gidan ajiya da gyaran hali, sai kuma cin mutuncinta shi ma shekaru 7, yayin da ragowar shekaru 5 ɗin kuma suka ƙare akan laifukan ƙarshe, tare kuma da ayyana cewa hukuncin zai fara ne daga ranar da ta karanta hukuncin, kenan shekaru 26 baki ɗaya. Daga nan ne dai wasu lauyoyi a nan Kano ƙarƙashin jagorancin wata lauya barista Huwaila Muhammad suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Rivers, a inda suka ƙalubalanci hukuncin da aka yi wa Yunusa Yellow. Suna masu cewa kotun ta jihar ta Bayelsa bata baiwa Yunusa Yellow damar kare kansa yadda ya kamata ba. A nan ma dai an shafe wasu watanni taran ana sauraron wannan shari'a. Sai dai cikin nasara daga ƙarshe kotun ta zabge shekaru 24 daga cikin 26 da aka yi wa shi Yunusan tun a jihar Bayelsa. Watannin da a cewar lauyar tasa barista Huwaila su ma ba su yarda da wannan hukunci ba, kasancewar ilahirin shari'ar an gina ta ne akan ɓangare ɗaya kacal. Za su garzaya kotun gaba domin dai neman ta wanke matashin tare da nema masa diyya. Daga nan ne dai an ci gaba da riƙe Yunusa Yellow har zuwa lokacin da ya rage makonni 2 matashin ya ƙare zamansa na gidan ajiya da gyaran hali. Aka yi wani juyi mai kama da adalcin shari'a da aka dawo da shi nan Kano gidan yarin Kurmawa ranar 24 ga watan Yunin shekarar nan da muke ciki, wanda a nan ne dai aka sallame shi. Daga ƙarshe ma dai bayan an sallami matashin, a wancan lokaci mun zanta da Yunusa Yellow inda ya wasafa mana abubuwa mabambanta da suka faru da shi a yayin zamansa a gidan yarin can a jihar ta Bayelsa, da ya bayyana cewa darasi ne na rayuwa ya ɗauke su wanda kuma ba zai taɓa mantawa da su ba. Barista Huwaila ta shaida cewa sun gode wa Allah da ma waɗanda suka tallafa wa shari'ar matashin da duk abin da suka bayar wajen samun wannan nasara. Tana mai cewa irin wannan tallafi da aka yi wa shari'ar ne har ta kai ga sun samu wannan nasara. Ta bayyana cewa za su ɗaukaka ƙara domin dai a ce wata wannan ɗauri da aka yi wa shi Yunusa an yi al'amarin ne a baibai. Tare da gode wa ilahirin mutanen da suka taimaka wajen gudanar da wannan shari'a da har ta kai ga matashin ya sake ganawa da magabatansa.
A'a, to an samu nasara mana, duk da dai mu yanzu ka san ta yaƙin da mu lauyoyi ne, mu so muke a ce an wanke shi. Duk da cewa an yi an rage kwanakin, amma dai za mu yi appeal. Duk da yake mun san cewa watakila ma kafin ma mu gama appeal din namu, watakila ba ma watakila ba ne ba, kafin ma mu gama appeal din namu dai na san ya fito, amma dai za mu.
Malam Garba da ke zaman mahaifin Yunusa Yellow ya bayyana cewa gabanin wannan hukunci ya ma fidda rai da sake ganawa da ɗan nasa.
Ai abun ma ya fice ma misali, sai ni kawai da ike zuciyata, dan domin daidai da sakan ɗaya ba na manta da Inusa, ina baƙin ciki yadda ta kamata, dan ni a ina muka yi ma na ya ce da yi haƙuri kawai, he ban kwana muka yi, in Allah ya sa rana gobe kiyama za mu gaisa, shikenan he mu gaisa, amma na fidda rai da sake ganin sa. To kuma he ga Allah ya kawo wannan ahuwa, gaskiya na ji farin ciki sosai fiye da inna ban na zato, dan kuwa na ji farin ciki ya kama ni, dan gaba ɗaya ma wallahi babarsa Ta ma ta ji daɗi, ta yi dan wallahi saboda muna haguda suka kama wannan gidan rediyo. Gaskiya ya kai inda za a yaba masa. Allah ya saka da alheri. To dai ta ga dai abin da ita kaɗai take ta kai kawo akan hira'an nan. Ni dai abin da zan ce da Huwaila sai godiya, dan domin saboda haka ma sai da na sa Huwaila, shi kuma Inusa da matarsa ta haihu aka sa gyatumar ta Huwaila. To saboda kan mu manta da ita, domin kullum muna muta addu'a Allah ya sa ta kama da duniya lafiya, domin kan mu manta da alherin da ta mana.
Yanzu haka dai Yunusa Yellow na ƙaramar hukumar su ta Kura da ke nan Kano tare da iyaye da kuma 'yan uwansa yana ci gaba da rayuwa. Ƙarshen rahoto na biyu kenan, za mu ɗora a rahoto na uku idan Allah ya yarda a nan gaba.